Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Rashin Haƙuri na ɗaya wanda Sadnaf ta rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Al'amin a zaune yake akan kujerar falo, sai girgiza ƙafa yake. Ko ba faɗa ba ka san ransa a matuƙar ɓace yake. Ya zuba wa ƙofar ɗakin da ke falon ido. Amna ce ta fito daga ɗakin tana tauna cingam. Ta ci uban kwalliya, mayafi a sakale a kafaɗarta. Ko kallon inda Al'amin yake ba ta yi ba, ta yi hanyar waje. Wani mugun kallo Al'amin ya ringa binta da shi har sai da ta je bakin ƙofa ya daka mata wani uban tsawa. "Ke, gidan uban wa za ki je da kuma izinin wa?" Ya ce yana miƙewa tare da nufarta. Amna ita ma ɗaura fuska ta yi ta ce, "Gidan ubana zan je mana, tunda na gaya ma zan je, ai na fita haƙƙinka." "To babu inda za ki je in dai zaman aure na kike. Wai tsaya ma tukunna, wai me yasa kika raina ni ne, Amna? Dan kin ga ina son ki shi yasa kike tunanin zan zuba miki ido kina abin da ranki ke so? Ki fita lokacin da kika ga dama, ki dawo lokacin da ranki ke so, wai nan da igiyar aure a kanki?" "Dakata Al'amin," Amna ta ce tana ɗaga masa hannu. "Ni fa ba zai yiwu ba ka maida ni matar kulla ba, wallahi sam ba zai yiwu ba. A waye na nake, za ka iya tuna alkawarin da ka min kafin mu yi aure na ba za ka ringa min kulla ba? Duk ƙawayena da suka yi aure ba haka mazajen su ke musu ba, sai ni za ka ringa yi wa haka? In zan fita anguwa ka ringa kafa min dokoki kenan, kana bani lokacin da zan dawo. Kasuwa nan ma ka bar ni na ringa zuwa, hana ni kake. Ka gwammace ka je da kanka ka siyo koma menene, alhalin baka san irin abin da nake so ba. To a gaskiya ni na gaji da irin wannan abun, wallahi ba zai yiwu ba sai lokacin da kaga dama za ka ringa bari na ina fita anguwa ba. Don haka kaga tafiyata." Ta juya tana ƙoƙarin barin falon. Tunda ta fara magana Al'amin ya ji zuciyarsa na masa wani irin zafi. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir saboda ɓacin rai. Cikin zafin nama ya finciko ta kafin ta bar falon ya ce, "Wallahi Amna, kika sake kika bar gidan nan ba da izini na ba, wallahi sai na sake ki. In kin ɗauka ƙarya nake, gwada fita nan da ƙofar gidan ki ga. Dan na lura kwata-kwata baki da hankali, baki san darajar aure ba. A baya in kin fita na barki, wallahi yau da kika ƙi bin umarnina, Allah sai na sake ki." Fincike hannunta ta yi daga rukon da ya yi mata ta ce, "To sai mai dan ka sake ni? Sai aka ce maka dan mun rabu ba zan ci gaba da rayuwa ba? Kalle ni da kyau kaga." Ta yi juyi a gabansa. "Wallahi ko a yanzu na rabu da kai, saurayi ne zai aure ni. Ko ka manta rububina ake lokacin da ka zo neman aure na? Na rufe ido na zaɓe ka, sai a yanzu da kake ganin ka mallake ni za ka min rashin mutunci?" Takawa ta yi ta je gabansa ta tsora masa ido ta ce, "Kar ka yaudari kanka Al'amin, ba za ka iya saki na ba. Na riga na yi niyyar fita, nothing can stop me, not even you." Ta ce a hankali tana jifansa da wani irin murmushin da ta san yana narkar masa da zuciya. Ta ce, "Bye." Ta juya ta yi waje. "Amna, Amna, Amna!" Al'amin ya ringa kwalla mata kira amma ko juyowa ba ta yi ba. Ta ci gaba da tafiyarta. Binta yi da gudu a daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita ya ce,
"Wallahi Amna, this time around I'm serious. If you step your foot outside, I'm going to divorce you. Allah da gaske nake."
Juyowa Amna ta yi ta sakar masa murmushi, ta ciro glass ɗinta daga jaka ta manna a fuskarta ta ce, "Hurry up because I'm going." Ganin ta juya tana tafiya ne yasa ya ce, "Amna, na sake ki saki ɗaya, in kin je gidanku kar ki sake ki dawo gidana." Wani irin bugawa kirjinta yi ta saki jakar hannunta ta juyo tana kallonsa baki a sake cikin tsananin mamaki, dan bata taɓa tunanin ko giya Al'amin ya sha zai iya sakinta ba, dan ta san ba zai iya rayuwa babu ita ba, lura da ta yi da irin san da yake mata. Al'amin juyawa ya barta a gurin ya nufi falo yana share hawaye, dan shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Amna kuwa kasa kwakwaran motsi ta yi sai da ta samu minti kusan 30 tana kallon ƙofar gidan kafin ta iya jan ƙafarta ta bar gurin.
Tana hawaye. A haka ta ƙarasa bakin titi tana zubar da ƙwalla har sai da ta samu abun hawa ta gaya mishi inda zai kai ta. Tana hawa ta fashe da wani irin kuka tare da ɗora hannu a ka tana ta shiga uku, ta lalace. Direct gidan wata ƙawarta ta wuce Alawiya, tana sauka ta ƙarasa gidan da gudu, ko salama ba ta yi ba ta hau ƙwallawa Alawiya kira. Alawiya da ke kicin tana girki ta fito a gigice tana salati. A falo Amna ta zube ta ringa zunduma ihu. Alawiya, na shiga uku, na lalace, Al'amin ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Alawiya ta ce tana sakin cokalin hannunta. Al'amin ɗin ne ya sake ki? Wani irin kuka Amna ta ƙara fashewa da shi ta ce cikin shekar kuka, wallahi ya sake ni. Alawiya zama ta yi kusa da ita ta ce, na san za a rina wallahi. Ban sha gaya miki ba kar ki zauna haka, kika ce min ke kin yarda da irin san da Al'amin ke miki? Ai ga irin ta nan, duk san da yake miki bai hana ya sake ki ba. Ke ce baki san yanzu a zamanin nan wallahi sai ka tashi tsaye sosai akan mijinka in kana so ka zauna lafiya. Wataƙila ma wata ya hango a waje shi yasa ya sake ki. Amna, duk ƙawayenmu da kika sani babu wacce ta zauna haka, kowace sai da ta haɗa da addu'a, amma ke kaɗai a cikinmu kika zauna haka. Kika dage Al'amin na mugun sanki. Ai mu ma mazajenmu na son mu, amma duk da haka ba mu zauna haka ba. A cikinmu ke kika auri talaka mai mulkin tsiya mai kafa dokoki na masifa. Nan in wani abu ya taso na hidima baya barin ki ki zo sai an ci sa'a. Ai ga irin ta nan, kin zaɓe shi a cikin dubban masoyanki, shi kuma ya saka miki da saki. Wai tsaya ma tukunna, ya aka ya sake ki? Mai ya haɗa ku? Tunda Alawiya ta fara magana Amna ke ta kuka tana cije lebe, sai da ta kwashi kusan minti 10 kafin ta zayyane wa Alawiya abin da ya haɗa ta da Al'amin. Wani mugun tsaki Alawiya ta yi ta ce, ki ji fa, akan kin ce za ki je gidanku ya dage ba za ki je ba har da saki. Wallahi kin yi saki, Al'amin ya raina ki. In ba haka ba mai abin saki a nan, sai ka ce wanda yake jiran ƙirse sake ki. Kin ganni nan wallahi Aminu bai isa ya min rabin abin da Al'amin yake miki ba. Farkon da na aure shi na lura yana da taurin kai, da na ga alamar zai bani ciwon kai tuni na yi maganinsa. Wallahi yanzu sai yadda na yi da shi, amma yanzu ke kin zauna haka wallahi kin ringa ƙunsar baƙin ciki. Yanzu dai share hawayenki na baki shawara. Ɗagwa Amna ta ta zuba mata ido tana share hawayen fuskarta. Kina ji na Amna, kin san dai ba zan baki gurguwar shawara ba. Ki zo yanzu mu je in raka ki wajen malamina ya kama miki Al'amin sai yadda kika yi da shi. In ba haka ba wallahi ko ya maida ki gaba sai ya ƙara sakin ki. Ajiyar zuciya Amna ta yi ta ce, Alawiya, kin manta ni ne? Na sha faɗa miki babu bin malamai a cikin tsari na. Wallahi ba zan taɓa zuwa wajen wani da sunan ya mallaka min miji ba. Ni ma karan kaina malama ce. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani da idan na rubuta na sha Allah zai karkato min da hankalin mijina. Amma batun ki raka ni wajen wani malami bai taso ba. Idan kina da wata shawarar ki bani, dan gaskiya ba zan iya rayuwa babu Al'amin ba. Ina matuƙar son mijina, ban san me yasa na biye wa son zuciyata ba. Na bari Al'amin ya sake ni. Taɓe baki Alawiya ta yi ta ce, Amna, ai daɗina da ke ba kya jin shawara. Ke gashi ya sake ki, zai iya rayuwa babu ke tunda ya sake ki. Ni dama shawarar da zan baki kenan, tunda ba za ki ɗauka ba shi kenan. Yanzu haka za ki ce Alawiya na zo wajen ki dan ki sama min mafita na yadda zan shawo kan Al'amin ya maida ni ɗakina ba tare da kowa ya sani ba? Taɓe baki Alawiya ta ƙara ita ce, ai na san ɓacin rai ne ya sa ya sake ki, amma na san zai maida ki, kar ki damu. Shawarar da zan baki ita ce, faɗan da kuke yawan yi da shi akan fita anguwa ne, ko ba haka ba? Gyaɗa kai Amna ta yi ta ce, haka ne. To abin da za a yi shine ki bi umarninsa, ki daina fita unguwa sai ya baki izini. Waro ido Amna ta yi ta ce, tabɗi, kin san kuwa in dai Al'amin ne ba zai taɓa bani izini ba, dan da na biye shi wallahi sai na yi wata 3 ban fita ba. Kash, daɗina da ke gajan haƙuri, ki bari na mutu mana kafin ki binne ni. Kina jina, ai za ki ringa fita a duk lokacin da kike so. Ya matsa fuska Amna ta yi ta ce, kamar ya? Murmushi Alawiya ta yi ta ce, nufi na zaki na fita ko bai baki izini ba. Kina nufin na ringa satar fita kenan? Kwarai kuwa, dan ko ni nan da kika gani yawan fitar da nake yi ba da izinin Aminu nake fita ba. Ke in gaya miki gaskiya, yawancin matan auren yanzu rabi ba da izinin miji suke fita ba. Mazan yanzu ne tsinannen taurin kai da kulle na masifa, kana ƙunshi a gida baka san mai ke faruwa ba, kamar ke da bakya zuwa kasuwa, ai baki san abin da ake yi ba sai abin da miji ya siyo miki. Amma da a ce kina fita kasuwa kina ganin abubuwan da ake yi, Kin ga ai ba za a bar ki a baya ba, ko ba haka ba? Haka ne, amma Alawiya, kin san duk matar da ta fita ba da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama tsine mata suke har ta dawo. Na sani Amna, sai kai ta istighfari in ka tara fitar da yawa sai ka nemi yafiyar mijinka, shikenan fa. A nan Alawiya ta ringa yi wa Amna huɗubar tsiya sai da ta tabbatar da Amna ta ɗau shawarta sannan suka rabu. Amna daga gidan Alawiya gidansu ta wuce jiki a sanye. Tana shiga gidan ta tarar da mahaifiyarta a zaune a tsakar gida tana tankaɗe. Sallama ta yi, umminta ta ɗago ta amsa tare da cewa, "A'a Amna, ke ce kike tafe da yamman nan?" Murmushin yaƙi Amna ta yi ta ce, "Eh wallahi ummi." Durƙusawa ta yi ta gaishe ta ta amsa. Amna zama ta yi a gefenta ta ajiye mayafinta a gefe ta karɓi rariyar daga hannunta ta ci gaba da tankaɗe. "Ina Al'amin ɗin?" Ummi ta ce tana murmushi. Ras gaban Amna ya faɗi, ta yi sauri ta ce, "Ummi, ya yi tafiya yau, shine ya ce na zo gida kar na kwana ni kaɗai. In ya dawo zai zo ya ɗauke ni." "Ayya, wane gari ya tafi?" "Kaduna ya tafi." "Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin," Amna ta ce ta ci gaba da tankaɗenta. Karfe 10 na dare Amna na kwance akan gadon umminta sai juyi take, ta kasa bacci, sai hawaye take sharewa dan sai yanzu take jin wani masifaffen son mijinta. Tunowa ta yi jiya iwar haka tana kwance a ƙirjin Al'amin suna hira. Juyi ta yi ta ɗauko filo ta rungume shi tsam a ƙirjinta tana tunanin Al'amin. Gani ta yi ba za ta iya jure rashinsa ba. Janyo wayarta ta yi ta yi dialing nambarsa, yana gab da shiga ta yi sauri ta katse dan tunani ta yi da in ta neme shi zai raina ta. Haka ta yi ta yi, a ƙarshe ta kashe wayar gaba ɗaya ta ƙara rungume filon tana tunanin Al'amin. Ɓangaren Al'amin ma kusan hakan ne, don tun da ya koma cikin gida ya shige ɗaki ya zuba hoton Amna ido, wani irin son tana ratsa shi. Ɗauko hoton ya yi daga gefen gado ya rungume a ƙirjinsa ya fara magana shi kaɗai. "Amna, me yasa kika tunzura na sake ki? Amna, kin san irin son da nake miki kuwa? Amna, sabida kishin ki da nake yi yasa bana so kina yawan fita, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Amna, gashi kin tunzura ni na sake ki." Ƙara ƙanƙame hoton yayi a ƙirjinsa ya runtse idonsa ya kwanta yana tunaninta. Sai da ya samu minti 20 a kwance kafin ya tashi ya ajiye hoton ya ɗauki makullin motarsa ya bar gidan don ji yayi gaba ɗaya gidan ya mishi zafi. Gidan amininsa ya wuce Habib, yana zuwa ya same shi a ƙofar gida a zaune shi da ɗansa. Fakin yayi ya nufi wajensu ya miƙa mishi hannu suka yi musabiha. Habib ya ce, "Daga ina haka na ganka a firgice?" Ajiyar zuciya Al'amin ya yi ya ce, "Abokina, ina cikin wani hali, ka san ba ni da sama da kai, komai nawa ka sani." "Haka ne, Nura, maza shiga cikin gida ka ce wa Umma ina zuwa," Habib ya ce wa ɗansa ya mayar da hankalinsa kan Al'amin da ya sunkuyar da kai. "Ina jin ka." "Akan dai Amna ne, yau ta kai ni bango, wallahi sai da ta tunzura ni na yi abin da bana so." Habib da sauri ya ce, "Ba dai sakinta ka yi ba?" Girgiza kai Al'amin ya yi cikin takaici ce, "Na sake ta wallahi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Habib ya ce yana girgiza kai. "Ban ji daɗin abin da kai ba, mai ya kai ka ka sake ta? Ka san mai ta min ne?" A nan ya kwashe komai ya faɗa masa. Ajiyar zuciya Habib ya yi ya ce, "Duk da haka da baka sake ta ba, da ka kai zuciyarka nesa." "Ya zan yi Habib? Amna ta raina ni, ba ta bin umarnina kwata-kwata. Ko dan ta ga ina son ta ne shi yasa take min haka. Habib, wallahi yanzu haka zazzaɓin rabuwa da ita nake ji, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ya zan yi?" "Ya kuwa za ka yi? Rashin haƙurinka ya janyo ma. Ba za ka gane ba Habib, ko kai ne abin da za ka yi kenan. Mai shawara. Shawara ka maida ta ɗakinta." "Zan maida ta ba yanzu ba sai ta shiga hankalinta. Duk da na san ni ma sai dai na daure." A haka suka taɓa hira suka yi sallama ya koma gida. Shi ma ya kasa bacci sai juyi yake. Sleeping dress ɗinta ya ɗauko ya rungume a ƙirjinsa har sai da bacci ɓarawo ya sace shi. Wasa-wasa sai da Amna ta yi kwana 3 a gidansu. Al'amin bai waiwaye ta ba, wanda hakan ya yi masifar ɗagawa Amna hankali har wani ɗan rama ta yi. Kullum zuba ido take ta ga Al'amin ya kira ta amma shiru. Mahaifiyarta na lura da ita saboda ko abinci kasa ci take. Yanzu haka ma mahaifiyarta zuba mata ido ta yi tana kallon yadda take juya cokali ta kasa shan shayin. Gyaran murya ta yi ta ce, "Amna, ni kuwa lafiya kike kuka? Kwana biyu tunda kika zo na lura kina cikin damuwa. Akwai abin da kike ɓoye min. Anya ba yaji kika yo ba? Dan ina lura Al'amin baya kiranki a waya. Ke da idan kika zo gida minti minti yake kiranki har sai ya zo ɗaukar ki.
Ki faɗa min gaskiya Amna, me ke faruwa? Amna daurewa ta yi ta dake ta ce, "Wallahi Ummi, ba abin da nake ɓoye miki. Muna waya da Al'amin amma ba sosai ba saboda garin da suka je babu network sosai. Mun fi yin text da shi." "To yaushe zai dawo?" "Gobe ya ce min zai dawo." "Allah ya kai mu lafiya. Bari na leƙa makaranta." "To sai kin dawo." Tana ganin umminta ta fice daga gidan ta fashe da kuka. Wani tunanin ta yi ta miƙe zumbur ta zura hijabin mahaifiyarta ta ɗauki makulli ta kulle gidan ta nufi gidanta. Ɓangaren Al'amin ma kuwa dauriya kawai yake, don a kwanaki ukun nan baya iya bacci, baya iya cin abinci. Ko kasuwa ya je, waje ɗaya yake samu ya zauna ya zuba tagumi yana tunanin Amna. Ya sha ɗauko waya don ya kira ta, sai yana dab da shiga sai ya katse. Kan gadon barcinsu sleeping dress ɗin Amna ne kala-kala ya kwanta a kai, ko ya rungume wasu. Yanzu haka ma tun da ya dawo daga masallaci ya cire doguwar rigar jikinsa ya yi rubda ciki yana tunanin Amna. Tafiyar 'yan mintuna ne ya kai Amna ƙofar gidanta, a hankali ta ƙarasa, gabanta na faɗuwa, gwada tura ƙofar ta yi a hankali ta ji ya buɗu, ta yi sauri ta shige ta cire takalminta ta ringa yin tafiya cikin sanda. Ganin bata gan shi a falo ba ya sa ta cire hijabinta, rigar roba-roba ne a jikinta ya kama jikinta tsam. Ɗakinsu ta wuce direct don tana kyautata zaton yana can. Ɗaga labulen ɗakin ta yi ta hango shi a kwance ya yi rubda ciki. Da gudu ta ƙarasa kan gadon ta faɗa kansa ta gangame shi tare da fashewa da kuka. Alamin da ya tafi tunanin Amna a daidai wannan lokacin ji yayi kamar a mafarki Amna ta rungume shi. Jin shashshekar kukanta ne ya sa ya tabbatar da ba mafarki yake ba. Wani irin juyi yayi ya rungume ta kamar zai maida ta ciki. Ɗago ta yayi ya zuba mata ido, ita ma ta zuba mishi ido. Tana son magana katse ta yi da sauri ya haɗa bakinsu ya fara mata wani irin zazzafan kiss yana lashe hawayenta. Hankaɗa shi ta yi, ɗagowa ya yi cikin tashin hankali da rinannun idanunsa ya ce, "Precious, me haka?" Janyo bargo ta yi ta ƙara rufe jikinta ta ɗaura fuska ta ce, "Ka manta ka sake ni?" Matsawa ya yi kusa da ita ya janyo ta ya fara magana cikin rawar murya. "Precious, a ranar da na sake ki na maida ki, Amna, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don Allah ki ringa bin umarnina, ki daina bari muna samun saɓani da ki. Ba kulle nake miki ba, ina kare haƙƙin aure ne. Matar auren kirki killace kanta take, bai kamata ta ringa yawo kwararo kwararo ana ganin ta ba. Ke ba makaranta kike zuwa ba, ke ba aiki kike ba, amma kullum a ce kin fita, kin ga irin wannan ba tsari. Shi yasa nake hana ki fita akai akai, kin ji?" Amna har za ta yi masa musu, amma da ta tuna shawarar da ƙawarta Alawiya ta bata ne yasa ta ce, "Insha Allahu na daina." Wani irin murmushi ya saki ya ce, "Promise." Gyaɗa kai ta yi ita ma tana murmushi. "Thanks my baby, come here." Ya ce yana janyo ta. Haɗa bakinsu yake ƙoƙarin yi ta kau da kai. Cikin mamaki yake kallon ta ya ce, "Lafiya kuwa?" Zumbura baki ta yi ta ce cikin shagwaba, "Yanzu da ban zo ba, ba za ka taɓa nema na ba. Kaga kenan na fi son ka tunda ni na kasa jurewa sai da na kawo kaina." "Wallahi Precious, na fi ƙaunar ki. Ai dama niyyata in na tashi na yi wanka gidanku zan je in taho da matata. Don wallahi Allah ne kaɗai ya san yadda na yi missing ɗinki. Bari na nuna miki how much I miss you." Janye bargon da ta lulluɓe jikinta da shi ya yi ya wullar. Bayan awa ɗaya Al'amin na kwance akan gado ya zuba Amna ido da take taje gashin kanta. Zai yi magana kenan wayar Amna ta fara ringing. Wurgar da kum ɗin hannunta ta yi ta ce, "Na shiga uku Habibi. Ummi ke kira na, mai zan ce mata?" Zama yayi da sauri ya ce, "Ki ce mata gidan Alawiya kika je duba ta, bata da lafiya, ga kinan zuwa." Gyaɗa kai ta yi da sauri ta ɗaga wayar. Ta yi bayani kamar yadda Alamin ya gaya mata. Ta katse wayar tana dafa ƙirji. Ta ce, "Don Allah ka tashi ka maida ni gida." Tashi yayi ya nufi toilet ya yi wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Amna kuwa ta zuba mishi ido don wani kyau ta ga Al'amin ya ƙare. Haɗa ido suka yi ta madubi, ya sakar mata murmushi ya juyo ya nufi wajen da take a zaune ya ce, "Precious, yadda za a yi shine yanzu in kin koma gida ki ce wa Ummi na kira ki, yau zan dawo da yamma zan biyo in ɗauke ki." "A'a, ka bari sai gobe sai ka zo ka ɗauke ni tunda na riga na ce mata gobe za ka dawo." "Wallahi baki isa ba, yau zan zo in ɗauke ki. Kin san daurewa nake yi rashin ki a kusa da ni. Daga kasuwa zan zo mu tafi, ki tanade ni dan yau ba bacci." Ya ce yana kanne mata ido. Sun koyar da kai ta yi tana murmushi, ya riƙe hannunta suka yi waje.
Gidansu ya wuce da ita, shi kuma ya wuce kasuwa. Da yamma ƙarfe 5 a ƙofar gidansu Amna ta yi masa, ya shiga suka gaisa da Ummi har da guntun tsarabar shi. Amna ta fito suka tafi. A ranar soyewar da Al'amin da Amna suka yi ba a magana, dan dab suke da su ƙone. A haka suka ringa gudanar da soyayyarsu kamar za su mai da juna ciki. Bayan kwana 2, Amna na girki a kicin, wayarta da ke falo ya fara ringin. Fitowa ta yi da gudu ta ɗauki wayar, ta ga Alawiya ke kiranta. Ɗagawa ta yi cikin ɗoki suka gaisa. A nan Alawiya ke faɗa mata ta zo yanzun nan, ta zo ta ga kayan da aka kawo daga Dubai. Da har Amna za ta ki zuwa, amma ganin ta kwana 2 ba ta fita ba yasa ta yi sauri ta kashe girkin da take, ta yafa mayafi ta yi waje. A daidaita sahu ta tara ta hau ta nufi gidan Alawiya. Tana tafiya Al'amin na dawowa. Al'amin fakin yayi ya nufi ƙofar gidan, dan dama yunwa ce ta koro shi. Baya iya cin abincin kowa in ba na Amna da ummansa ba. Turus yayi da ya tura ƙofar ya ji alamar a rufe. Mamaki ne ya rufe shi da ya ji ƙofar a kulle, ya ƙara turawa ya ji a rufe. Makulli ya zaro daga aljihunsa ya buɗe ƙofar, yana mamakin inda Amna ta je ba tare da izininsa ba. Zama ya a falo yana tunanin inda Amna ta je. Wayarsa ya ɗauko don ya kira ta ya ji inda ta je. Komai ya tuna oho, ya ajiye wayar. Kicin ya nufa don ya ga ko ta gama girkin da ya sa ta, don sai da ya mata waya kafin ya taho. Tukunyar da ke kan gas ya buɗe, ga mamakinsa sai ya ga ruwa a kwance a saman jolof ɗin shinkafar. Wani irin baƙin ciki ne ya lulluɓe shi, ya mai da murfin tukunyar ya rufe, ya fito daga kicin ɗin ya nufi three-seater ya kwanta. Dan ji yake kamar zuciyarsa za ta faɗo dan baƙin ciki. Tunani ya fara yi inda Amna ta je har ta kasa tsayawa ta ƙarasa girkin da ya sa ta, ta kuma kasa kiransa a waya ta sanar da shi. Can ƙasan zuciyarsa kuwa tunani ya ringa yi da Amna ta daɗe tana fita ba da izininsa ba. Yau ne Allah dai ya yi asirinta zai tonu. Wani irin baƙin ciki ne ya ƙara lulluɓe shi. Al'amin mutum ne da bai iya ɓacin rai ba, a take zazzaɓi ya rufe shi. Tunanin matakin da zai ɗauka a kanta ya fara yi yana jijjiga ƙafa. Amna kuwa tafiyar 'yan mintuna ne ya kai ta gidan Alawiya. Da sallamarta ta shiga gidan, ta saki shewa tana ƙarasawa falo da gudu. "Shegu manyan gari, yau ku ne a gari," Amna ta ce tana tafawa da wasu ƙawayenta biyu da take matuƙar ji da su, Siyama da Firdausi, don dama su huɗu ne a clique ɗinsu. Dukansu suna da aure, makaranta ɗaya suka yi, kowace mijinta na da rufin asiri, don cikinsu babu wacce ba ta da mota. Amna ce kawai ba ta da mota, a faɗarsu ita ke auren talaka, wanda a tunanin Najib ba talaka ta aura ba, mai rufin asiri ta aura, tunda ya ci ƙarfin buƙatun gidansa, sai dai rashin godiyar Allah. Firdausi ce ta murmusa ta ce, "Shegiyar, yau mijin naki ya bar ki kin fito kenan." Taɓijan Alawiya ta ce, "Satar fita ta yi, wannan mijin nata ne zai taɓa barinta ta fita? Ai ke ma kin san ba zai taɓa barinta ba." Taɓe baki Siyama ta yi ta ce, "Lalle kam yanzu girlfriend haka zaki ci gaba da zama namiji na miki abin da ransa ke so? Sai ya ga dama zai bar ki ki fita dan masifa? Ni wallahi dama mai citta kika aura ba zan ji haushi ba. Shine ba shi da kuɗi, shine mai mulkin tsiya. Ki zo mu je a raka ki wajen tica a yi miki maganin sa kinki." Ɗaura fuska Amna ta yi ta ce, "Kun ga ba na son irin wannan. Mijina duk da talaka ne yana da rufin asiri daidai nashi, kuma a haka nake son shi. Ni auren soyayya na yi, ku da kuka yi aure dan kuɗi, mijinku baya kafa muku mulkin tsiya, sai ku ci gaba da zamanku. Ina farin ciki da yadda Allah ya bar ni. Ke kuma dama kira na kika yi don ku sani a gaba ku ci min mutunci?" Amna ta ce tana kallon Alawiya. "Haba girlfriend, ya za mu yi mu ci miki mutunci? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Dama Firdausi ce jiya ta dawo daga Dubai, ta saro kaya masu ɗan banzan kyau, shine nace bari na kira ki ki gani." Taɓe baki Firdausi ta yi tana kallon Amna up and down ta ce, "Girlfriend, dan Allah kalli doguwar rigar da kika sa, all made design. I'm sure mijinki ne ya siyo miki. I'm sorry to say, friend, a cikinmu ke ce ba kya shigar manyan mata. Wallahi na san mijinki baya iya siya miki kaya masu tsada, amma mu ƙawayenki za mu iya siya miki kaya masu tsada. Wallahi ban ji daɗin ganinki a haka ba. Please, Ki ringa zuwa muna raka ki kasuwa kina siyan kaya masu tsada, ki daina bari yana siyo miki kaya masu arha wanda low class mata ke sawa. Ki tuna fa muna 'yan mata, duk wani designer kaya a jikinki ake fara gani, amma daga aurenki da mutumin nan kin dawo wani iri. To be frank, I'm not happy the way I used to see you. Duba, a cikinmu babu wacce ba ta jan mota, amma ke a ƙafa kike yawo. Enough of all this nonsense, Amna ta ce tana ɗaga mata hannu. Ina so ki san wani abu, Firdausi. All fingers are not equal. Kowa a duniya da kika ganshi da destiny ɗinsa. Allah ya riga ya tsara min rayuwata, ya tsara muku naku, kuma alhamdulillah ina farin ciki da yanda Allah ya bar ni, don na fi dubu, dubu sun fi ni. Don haka ku ƙyale ni. In akan wannan rubbish ɗin kika kira ni, ku faɗa min in tafi, don mijina aiki ya sa ni na fito. Amna ta ce tana ɗaukar mayafinta. Calm down, friend, mai yayi zafi haka? Alawiya ta ce tana zaunar da Amna. Wasu arnan material Firdausi ta kawo mana daga Dubai, kin gansu? Wani leda ta janyo ta ringa zaro wasu tsala-tsalan material masu masifan kyau. Amna da ranta yake ɓace tuni ta duro daga kan kujera ta ɗauki material ɗin tana gani, sabida mace ce ita mai son gayu sosai. Wanda yanda ta tuna farin cikinta a fili ne ya sa su Siyama su ma daɗi ya kama su, don suna so su ga sun farantawa Amna rai. Alawiya ce ta ci gaba da magana. Kin san bikin Aisha za a yi, ƙanwar Firdausi, ƙarshen watan nan, shi yasa ta siyo mana don mu sa a ranar dinner. Kai, amma fa material ɗin nan ya haɗu, cewar Amna. Sai kuɗi ba, Firdausi ta ce tana jijjiga ƙafa. Yanzu abin da za a yi, ku zo mu tafi mu kai ɗinki, in ya so gobe ko jibi sai mu shiga kasuwa mu siya wa material ɗin kayan haɗi. Girgiza kai Amna ta yi ta ce, gida zan tafi don mijina ya sa ni girki, wallahi ban gama ba na fito, bari na koma gida kar ya dawo ya tarar bana nan. Ku kai wa telan, ai measurement ɗinmu ɗaya da Siyama. A taƙaice da ƙarfi da yaji suka tsara Amna ta raka su wajen ɗinki. Ba ita ta tafi gida ba sai wajen ƙarfe 6. A daidai wannan lokacin Al'amin kamar ya fashe dan ɓacin rai, idonsa akan agogo. Ganin 6 ta yi Amna bata dawo ba yasa ya tashi ya je kulle ƙofa ta cikin gidan, ya koma kicin ya dafa indomi dan ba ƙaramin yunwa yake ji ba. Amma abun mamaki ya kasa cin indomin dan baƙin ciki. Tura filet ɗin yayi gefe ya nufi banɗaki dan yayi alwala. A daidai wannan lokacin ne Amna ta dawo, tana ganin motarsa a waje ta ɗora hannu a ka dan ta san yau mai ƙwatarta a hannun Al'amin sai Allah. Cikin rawar jiki da fargaba ta ƙarasa ƙofar gidan ta ringa ƙwanƙwasawa a hankali. Ganin ta kusa minti 15 ba alamar za a buɗe ne yasa ta fara ƙwanƙwasawa da ƙarfi. Al'amin kuwa yana kan sallaya yana ji ana ƙwanƙwasa ƙofar, amma ya ƙi tashi don ya san Amna ce. Ganin tana bugawa da ƙarfi ne yasa ya miƙe a fusace ya nufi ƙofar. Yana buɗewa Amna ta ja da baya, gaban ta yi wani irin faɗuwa don idon Al'amin ya kaɗa ya yi jajir. Jijiyoyin kansa sun tashi. Zubewa ta yi a ƙasa ta haɗa hannayenta alamar ban haƙuri. Al'amin da ya zuba mata ido cikin tsananin fushi ya ce, ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya. Ya juya ya bar ta a gurin a sandare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Amna ta ringa maimaitawa tana dafe ƙirjinta. Ji ta yi wani irin jiri yana ɗibata. Sai da ta samu minti 40 a zaune ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. A hankali ta ji zuciyarta ya rage mata nauyi. Ta miƙe ta nufi bakin titi, ta tara abin hawa ta nufi gidan Alawiya. Kasa kuka ta yi sai da ta je gidan. A daidai lokacin Alawiya ta caɓa ado tana jiran dawowar mijinta. Ganin Amna a tsaye ta zuba mata ido yasa ta saki salati tana ƙarasawa wajenta. Amna, lafiya kuwa? Ya na ganki haka? Mai ya dawo da ke? Duk maganan da take yi Amna ido kawai ta zuba mata, ta kasa magana. Alawiya hannunta ta riƙo ta shiga da ita ciki, ta zauna da ita ta ce, Amna, please faɗa min mai ya faru. Sai anan Amna ta fashe da wani irin kuka tana riƙe ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Alawiya ta ce tana zaro ido. Ba dai Al'amin ƙara sakin ki yayi ba? Girgiza kai Amna ta yi ta ce da ƙarfi, ya sake ni Alawiya, ya kuma saki na, kin janyo min ya sake ni, ta ce tana ƙara fashewa da matsanancin kuka. Dafe ƙirji Alawiya ta yi tana salati ta ce, saki, saki fa kika ce?
Anya Al'amin ba shi da taɓin hankali kuwa? Yanzu ko sati 2 ba a yi da ya sake ki ba, yanzu ya ƙara sakin ki. Mai ya mayar da aure ne? Kuka Amna kawai take, ta kasa magana. Alawiya wayarta ta ɗauko ta kira mijinta ta ce mishi an kira ta a gida, za ta je an jima za ta dawo. Ta kashe wayar, mayafinta ta ɗauko ta ce wa Amna ta tashi su tafi gidan Firdausi. Amna ta miƙe suka nufi gidan Firdausi. Akan hanya Alawiya ta kira Siyama ta ce duk yadda za a yi ta fito yanzu su haɗu a gidan Firdausi. Dip ta kashe wayar. Tafiyar minti 10 ne ya kai ta gidan Firdausi, tana fakin, Siyama na fakin. Hannun Amna ta riƙo suka nufi cikin gidan. Siyama ta ringa tambayar su lafiya? Alawiya ta ce ta dai biyo su ta ji koma menene. Firdausi tana zaune ta hakimce akan kujera tana danna remote. 'Yar aikin tana goge-goge. Ganin su Alawiya sun shigo da sallama ga Amna na kuka yasa ta miƙe ba shiri ta ce, lafiya? Me ya faru Alawiya? Zubewa Amna ta yi a ƙasa ta ci gaba da kukanta. Alawiya ta yi wasu Firdausi bayanin abin da ya faru. Salati suka saki gaba ɗaya suka tafa hannu. Firdausi ta ce, ban taɓa ganin dabba irin Al'amin ba, in ba haka ba mai abin saki a nan dan matarka ta fita ba da izininka ba. Zama ta a gefen Amna ta ci gaba da magana. Wallahi Amna, Al'amin ba mijin aure ba ne sam, tsakanin sati 2 ya sake ki saki biyu, nan da sunan yana son ki. Kwata-kwata shekarar ku 2 da aure. Zan baki shawara, kar ki sake ki koma gidansa, wallahi ƙaramar bazawara yake so ya maida ki. Alhamdulillahi da baki ma haihu da shi ba, ɗan iska kawai. Ɗagowa Amna ta yi ta ce, kar ki ƙara cewa Al'amin ɗan iska. Duk halin da na tsinci kaina a ciki ku kuka jawo min, ina zaman zamana kuka kira ni ga irin ta nan, ku kuna gidajen mazajen ku, ni kuma kun kashe min aure. Al'amin yana da zuciya, aiki ya sa ni fa na fito. Katse ta Siyama ta yi ta ce, duk da haka bai kamata a ce duk zuciyarsa bai san darajar aure ba. Kina ɗan kuskure sai saki ya biyo baya, mai ya mayar da aure ne? Yanzu fa igiya ɗaya ya rage. A gaskiya kin nuna wa Al'amin ba za ki iya rayuwa ba sai da shi, shi yasa yake miki haka. Wallahi baya son ki, shawarar da za mu baki ki haƙura da shi kawai, idan ba haka ba ko komawa kika yi sai ya ƙara yanke sauran igiyar. Ɗagowa ta yi da rinannun idanunta ta ce, ya kuke so in yi da san da nake mishi? Wallahi ba zan iya rayuwar aure da wani in ba shi ba. Al'amin na bala'in sona, na sani kawai zuciya ce da shi da rashin haƙuri. Ai kuwa rashin haƙurinsa zai janyo mishi ya rasa ki gaba ɗaya, kuma in ya rasa ki wallahi na san wanda ya fi shi komai ne zai aure ki, kuma saurayi. Alawiya ta ce tana tsaki. Amna goge hawayen fuskar ta yi ta ce, wallahi duk ba wannan ba, ban san mai zan ce wa Ummi ba. Wancan sakin da ya min ban faɗa mata ba, ƙarya na mata, ga wannan ma ban san ya zan gaya mata ba. Wallahi Ummi tana da hawan jini, kullum haƙuri take ba mu da mu zauna a gidan mijinmu lafiya, duk tsanani duk wuya. Anti Aisha da Anti Amra babu wacce ta taɓa zuwa gida da sunan yaji, amma gashi ni da nake ƙarama an yi min saki har biyu. Ta fashe da kuka mai cin rai. Kallon juna su Firdausi suka yi, ta yi sauri ta zauna a gefen Amna ta ce, kina nufin Ummi bata san Al'amin ya sake ki da farko ba? Gyaɗa kai Amna ta yi. Firdausi ta ce, to ya aka yi kika koma? Amna ba ta labarin yadda ta je gidan ta yi. Suka saki salati. Haba, shi yasa Al'amin ya raina ki, bai ɗauke ki a bakin komai ba. Ya za a yi ya sake ki, ki kuma kai kanki wajensa? Haba, wannan zubar da mutunci ne wallahi. Kamata yayi a ce kin bashi wahala kafin ki koma ya ji a jikinsa. Kin san saboda ke kika kai kanki, shi yasa ya ƙara sakin ki. Dan ya san ba za ki iya jurewa ba, sai kin ƙara komawa wajensa da kanki. Wallahi kin nuna wa Al'amin ba za ki iya rayuwa babu shi ba, shi yasa yake miki haka. Girlfriend, idan kina so ki koma wajen Al'amin tunda kina son shi, sai kin shirya na raka ki wajen tica. An kama miki shi an ɗaure, yanda ko uwarsa ce ta ce ya sake ki ba zai iya sakin ki ba. Amna, ba a zama haka, wallahi namiji gindin jaka ne. In ya tashi miki akuyanci sai kin tsani kanki. Wallahi shi yasa babu macen da take zama haka. Firdausi ta ce tana dafa ta. Girgiza kai Amna ta yi ta ce, babu bin malamai a tsari na, na daɗe ina faɗa muku haka. To in kuwa haka ne wallahi ba za ki koma gidan Al'amin ba, in kuwa za ki koma sai ya ji a jikinsa sosai ya gane kuransa za ki koma. Kin yarda? Gyaɗa kai Amna ta yi. Firdausi ta ce, yawwa, yanzu ki kwantar da hankalinki, ki yi zamanki a nan, ga ɗaki can ki ringa kwana a ciki. Mai gidan part ɗinsa na sama, ba ma zai san kina nan ba. Kin ga har a daidaita, Ummi ba za ta taɓa sani ba, kin ji girlfriend?
Ki kwantar da hankalinki please, mu je in raka ki ki yi wanka, ki yi sallah, in zubo mana abinci. Miƙewa Amna ta yi ta bi bayan Firdausi, su Alawiya suka mata sai da safe. Firdausi ta dawo ta raka su suka tafi. Bangaren Al'amin ma kuwa, bayan ya shiga gida kuka ya fashe da shi yana da na sanin furta sakin da ya yi. A falo ya zube yana surutai shi kaɗai. Amna, me yasa kike wahalar da ni? Me yasa ba kya son bin umarni na? Duk abin da zai haddasa matsala a tsakaninmu shi kike yi. Haka yayi ta surutai shi kaɗai. Sai ka ce zararre. Can ya miƙe ya nufi banɗaki ya wanke fuskarsa, ya ɗauki makullin motarsa ya nufi gidan abokinsa Habib. Yana fakin ya ga motarsa na fitowa, da alama fita za su yi dan da shi da matarsa ne. Sakowa Habib ya yi ya nufi wajensa. Ganin haka da Alamin ya yi, shi ma ya fito daga motar. Musabiya suka yi, Habib ya zuba mishi ido. Lafiya kuwa? Ka ganka kuwa kamar wanda ya shekara yana jinya? Hawaye ne suka cicciko a idon Alamin, ya kau da kai ya ce, na ƙara sakin Amna. Salati Habib yayi da ƙarfi yana ja da baya. Alamin, anya kana da hankali kuwa? Mai kama yadda aure ne? Ina hankalinka, ina iliminka, kake abu kamar jahili? Habib, wallahi raina ne ya ɓaci a lokacin. A nan ya labartar mishi da abin da Amna ta yi. Haba Al'amin, wallahi dan ta fita ba da izininka ba, bai kamata ka sake ta ba. Da ranka ya ɓaci, ai da sai ka bar gidan gaba ɗaya, a hankali zaka ji ranka ya rage ɓaci. Amma yanzu gashi ka ɗau mataki a cikin fushi, cikin sati 2 ka yi saki biyu. Wallahi ina jiye maka rashin haƙurin nan naka, wallahi za ka yi da na sani. Yanzu fa igiya ɗaya ta rage. Goge fuskarsa Al'amin yayi ya ce, wallahi sai da na sake ta na ringa da na sani. Wallahi zuciya ce ta ɗebe ni. Yanzu dan Allah ka raka ni gidansu. Agogon hannunsa ya duba ya ce, ka fara kiranta a waya ka ba ta haƙuri, in ya so sai mu je gobe. Al'amin jiki a sanyaye ya koma gida. Sai da ya yi sallah ya fara kiran layin Amna. A daidai lokacin Amna tana kwance ta rungume filo. Firdausi na zaune a gefenta tana ɗebe mata kewa. Tana jin wayar tana ringin. Wani irin miƙewa ta yi ta ɗauko wayar don ta san Al'amin ke kiranta. Firdausi da sauri ta fusge wayar daga hannunta ta ce, kina da hankali kuwa? Mutumin da ya wulaƙanta ki ya miki saki biyu a cikin sati 2, shi zaki ɗaga wayarsa yanzu? Haba ke kuwa, ki nuna wa Al'amin kuskurensa mana ya ji a jikinsa. Duk wani abu da zai haɗa ku yanzu ki guje shi. In kika ɗaga wayarsa yanzu wallahi raina ki zai yi, amma in ya sha wahala kafin ki koma gidansa wallahi zai yi shakkar sakinki nan gaba, zai kuma san darajarki. Raurau Amna ta yi da ido, hawaye na zubo mata ta ce, Firdausi, ba za ki gane ba, wallahi ba zan iya jurewa ba. Ina bala'in san Al'amin, ba na ƙaunar abin da zai raba mu ko na minti ɗaya. Ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata, ta ce tana share hawayen da ke zubo mata. Tausayin Amna ne ya rufe Firdausi ta ce, na san yadda kike ji, sai kin daure za ki iya karɓar wa kanki ‘yanci a gurin Al'amin. Idan ba haka ba wallahi ba zai taɓa sanin darajar ki ba. Yadda kai Amna ta yi ta ce, na gane, Allah ya bani ikon daurewa. Amin, Firdausi ta ce. A wannan lokacin kiran da Al'amin ya yi wa Amna ya yi 10, inda a ƙarshe Amna ta ga ba za ta iya jurewa ba, ta kashe wayar gaba ɗaya ta fashe da kuka. Sai da ƙyar Firdausi ta rarrashe ta, ta yi shiru ta kwanta. Amma batun bacci a wannan daren babu shi a wajen Amna. Haka ma Al'amin hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da ya ga Amna bata ɗaga wayarsa ba. A ranar bacci bai yi yunƙurin ɗaukarsa ba sam, sai sintiri yake a ɗakin yana Allah Allah gari ya waye ya je gidan su Amna, don ya san ba ƙaramin fushi Amna ta yi da shi ba, tun da gashi ta ƙi ɗaga wayarsa. Haka ya ta gwada wayarta ya ji a kashe. Washe gari ƙarfe 7 a gidansu Amna ta yi wa Al'amin, inda wani almajiri ne ya mishi iso ya shiga gidan. A tsakar gida ya sami mahaifiyarsu Amna a zaune tana riƙe da wani ƙaramin Ƙur'ani tana karantawa. Alamin tsugunawa yayi har ƙasa ya gaishe ta. Ta amsa da fara tana tambayarsa, lafiya daga ina haka da sassafe, ko dai Amna ce ba lafiya? Hakan da ya ji ne ya sa jikinsa ya yi sanyi, don yanzu ya san Amna ba gida ta zo ba. Ƙaƙalo murmushi yayi da bai kai leɓe ba ya ce mata, dama dubiya ya zo kusa da su shine ya ce bari ya biyo ya gaishe ta. Addu'a ta yi masa sosai ta nuna jin daɗinta, inda a ƙarshe ta ɗauko wani leda ta bashi ta ce ya ba wa Amna saƙo in ji yayarta Amra. Karɓa ya yi tare da godiya, ya yi mata sallama ya fito. Yana hawa motarsa ya kife kai a siteri yana tunanin inda Amna ta je, dan ya san yayyanta ba a garin nan suke aure ba, to ina ta je? Ɗauko wayarsa yayi ya ƙara gwada layin Amna, ya je sitil a kashe. Girgiza kansa yayi cikin takaici yana mai jin haushin kansa. Shawara yayi da ya je gidan Alawiya ya duba ko tana can. Ai kuwa da ya je, Alawiya ce masa ta yi, Bata zo ba, ita yau take so ma ta je gidanta. Al'amin jinta kawai yayi, bai yadda ba, dan ya san Alawiya aminiyar Amna ce. Kwantar da murya Al'amin yayi yana roƙonta da ta taimaka mishi ta faɗa mishi gaskiya, ya san yayi kuskure. Da har ya bawa Alawiya tausayi, amma da ta tuna irin sakin wulaƙancin da yayi wa Amna, sai ta ce masa ita wallahi bata san inda Amna take ba. A haka ya juya ya nufi gidan abokinsa Habib, dan bai san sauran gidan ƙawayen Amna ba. Amna kuwa da bacci ɓarawo ya yi nasarar sace ta, mafarkin Al'amin ta yi ta yi, yana kuka yana ba ta haƙuri. Da ta farka da kuka ta tashi, a daidai lokacin Firdausi ta shigo bayan ta sallami mijinta ya tafi aiki. Ta shigo ta duba ta ga ko Amna ta tashi. Ganin Amna a zaune ne tana kuka ne ya sa ta yi sauri ta ƙarasa wajenta tana tambayar ta lafiya. A nan Amna ke labarta mata mafarkin da ta yi da Al'amin. Kwantar mata da hankali Firdausi ta yi ta ce mafarki ne kawai. Inda Amna ta ce, na san Al'amin yana cikin damuwa, don Allah ki bar ni in ɗaga wayarsa, ba zan iya jure ganinsa a cikin tashin hankali ba. Au, haka zaki ce? Ai gashi shi ya jure, yana so ya ganki a cikin tashin hankali. Ki tashi ki yi wanka in zubo mana abinci, Firdausi ta ce tana riƙo hannunta. Cikin 'yan mintuna Amna ta yi wanka ta fito, komai bata shafa ba, ta zura doguwar rigar da Firdausi ta ajiye mata a kan gado ta sa. Ta zauna ta janyo wayarta ta kunna. Ai kuwa tana kunnawa kiran ummin ta ya shigo. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da ta ga kiran mahaifiyarta. Daurewa ta yi ta ɗaga ta amsa sallamar da ta mata cikin i'ina. Umminta tambayar ta ta yi da ta ga saƙon da Amra ta bayar a bata. Eh kawai ta ce, dan bata san wane saƙo take faɗi ba. A nan Ummi ke faɗa mata da ta ɗauka wani matsalar ne da ta ga Alamin da sassafe. Ashe biyo waye su gaisa. Eh kawai Amna ta ce tana zare ido, dan ta san bata gane inda zancenta ya dosa ba. Jin mahaifiyarta na yaban halin Al'amin da kuma ta riƙe aurenta da kyau, duk abin da ta gani mai daɗi ko mara daɗi ta yi haƙuri, kar ta sake ta bijirewa umarnin Al'amin. Kuka ne ya so ya kuɓuce mata, amma ta daure ta ce insha Allahu. A haka ta yi mata addu'o'i suka yi sallama. Tana kashe wayar Amna ta fashe da kuka, dan sai yanzu ta gane Al'amin ya je gidansu. Kiran Al'amin da ya shigo wayar ta ne ya sa ta rungume wayar tana kuka, don jin kiran take a zuciyarta, amma ta kasa ɗagawa. A haka Firdausi ta shigo, 'yar aikinta na biye da ita a baya da faranti a hannu. Juyawa ta yi ta karɓi farantin ta ce wa mai aikin nata ta tafi. Wajen Amna ta ƙarasa tana mai bata haƙuri. A nan Amna ke mata bayanin abin da ya faru. Wai ta barta ta ɗaga wayar tunda Al'amin ya je neman ta. Girgiza kai Firdausi ta yi ta ce ba yanzu ba, sai ya sha wahala sosai. Plate ta tura gabanta shaƙe da chips da ƙwai, ta haɗa mata shayi ta ce ta sha. Kau da kai ta yi ta ce ba ta jin yunwa. A lokacin Al'amin ya mata miss call ya fi a ƙirga. Shigowar text message ne ya sa Amna ta miƙe cikin rawar jiki ta buɗe ta fara karantawa, tana murmushi tana kuka. Dan Al'amin text ya mata masu sanyaya zuciya, yana nuna mata irin son da yake mata da kuma nadamar sakinta da ya yi. A haka ya yi ta tura mata text masu kashe jiki, inda Amna ta ringa roƙon Firdausi da ta barta ta yi mishi reply. Ta ce sam ba yanzu ba. Alamin kuwa gaba ɗaya ya susuce, ya rasa inda ke mishi daɗi, ya rame ya yi baƙi. In ya je kasuwa waje ɗaya yake samu ya zauna ya yi ta tunanin Amna. Sati 2 kenan da rabuwarsu, amma ji yake ya fi shekara 5 da rabuwa da ita. Bikin wani abokinsu za a yi, Faisal, shi ma ya taka rawar gani sosai a bikin Al'amin. Zirga-zirgar da suke yi ne na shirye-shiryen bikin ne ya sa Alamin ya rage damuwa sosai. Faisal shine wanda zai auri ƙanwar Firdausi, Shamsiya. Su ma ba zama suke ba, kullum cikin fita kasuwa suke. Hakan ne ya rage wa Amna damuwar da take ciki, don su ne kan gaba wajen shirya bikin, da yake Amna akwai son biki. Gashi yanzu mai hana ta basa tare, ballantana ya hana ta rawar gaban hantsi. A nan ta sha alwashin ba event ɗin da ba za ta je ba. Dan ɗinki iri ɗaya Firdausi ta yi musu har a gama bikin.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.